Mu gane mu kabilu daban-daban da addinai daban-daban da muke cikin yankin arewa ɗin nan. Mu gane cewa kasancewar Najeriya ƙasa a dunkule, ƙasa ɗaya, duk shekarun nan, wallahi arewa ta taka muhimmiyar rawa a kai. Kuma zaman mu tare ya fi zaman mu a wargaje. Duk inda wasu a cikin mu suke ganin idan suka rabu da mu suka haɗe da wasu za su fi samun nasara, wallahi ba za su ciji yatsa ba sai idan haka ya faru. Kuma ba ma fata ya faru, kuma insha Allah ba zai faru ba. Haka aka gan mu kuma haka za a ban mu. Mu riƙa yin tunani kafin mu yi wa abubuwa. Duk rashin jin daɗi, ni yanzu idan ka tambaye ni ka ce mun yanzu a arewa ta ina aka bar wayannan wayanda suke kiran kansa yan middle, ta ina aka bar su a baya wajen ilimin boko? Ba a bar su a baya wajen ilimin boko ba. Ba su da jami'o'i ne? Asibitoci ne ba su da shi? Ko ƴaƴan wayannan yanki ne ba su da ilimi kamar na sauran yankin
Kila akwai wasu mukamai da suke so al'umma su samu.
Shine na gaya maka, ba mukaman da mutanen nan ba su riƙe ba. Duka mukaman da kake tunani a ƙasar nan, tun daga lamba 1, kai ne ma dai ka so ka kawo baya dan idan ka ce wai a su ma su taɓa na mene na siyasa. Sai na ce duk kabilun da suke Najeriya kowa ya taɓa riƙe shugaban ƙasa ne? In lokacin su yayi su ma za su yi.
A ai da
Amma da na fito, su fito su nema kamar yadda nake. Ai suna da jajirtattun mutane, suna da mutane masu ilimi, suna da mutane masu hangen nesa, suna da mutanen da suka isa su riƙe ƙasa. Amma su fito su nema ta hanyar da kowa yake fitowa ya nema.